A wannan dandazon wasu al'umma ne da suka yi ayari a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara, a kan koken da suka shigar cewa wasu jami'an soja za su sun anshe masu wuraren da suka nomawa wanda suka gada kaka da kakanni. A yau dai sun yi ayari dandazo zuwa wannan ofishi domin su ji ina aka kwana, a inda muka samu zantawa da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa reshen jihar Zamfara, wato Kwamar Salisu Umar a ɗan Sulamasta. Ga yanda zantawa ta kaya.
Da farko za ka gabatar da kanka, mai girma chairman.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suke sani da ɗan Sulamasta Janyau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Dangane da wannan dambarwa da ake ci gaba da yi na wannan al'ummu da suke fafutuka domin ganin cewa an kwato masu muhallinsu da ake hasashe ko zargin cewa ya iyaka da wani ɓangare na jami'an sojojin Najeriya, wanda suka kawo koke a wannan ofishi naku mai albarka, wanda aka gudanar da zama kafin wannan rana. Gashi yau sun ƙara dawowa. Wace matsaya ake, kuma wace nasara aka cimma, kuma wani ƙalubale ake akai dangane da karɓa musu wannan muhallai nasu?
To, wannan ofis babu abun da ya sha gabanmu irin maganar talaka, ko kuma wanda bai da kowa, ko wanda bai da ƙarfi, ko wanda ke ganin an mai ba daidai ba, ko wanda ka ganin cewa ana so a riƙe wani abu nashi kuma shi bai da ƙarfin da zai ansa. To, wannan ofis gaskiya ba aikin da muka yi, babu dare babu rana, sai kula da wannan a jihar Zamfara. So wannan bayan Allah dai sun kawo mana korafi game abin da ya shafi hilinsu wanda suka yi gada da kaka da kakanni, wanda yake tsawon shekaru. Kuma suka ga lokaci guda bayan sun kai taki sun shirin noma, suka ga wasu jami'an tsaro sun shigo suna ba wasu mutane, wanda yake suka yi magana abun yana so ya zama rigima, wanda suka zo a gaban wannan ofis. Kuma duba da yanayi na al'amuran duniya da suka tahiya, bayan zuwa su kun same mu tare da su, kuma kun zanta da mu, kuma kun yi hira da su. Kuma alhamdulillahi muna godiya ga ainihin ita gwamnatin jihar Zamfara mai ci yanzu, ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, wanda yake bayan hirar da kuka yi da mu kuka saki, 'yan majalisar jihar Zamfara wanda yake suke yin dokoki, suke ƙirƙirar dokoki, dukkan wata doka ta jihar Zamfara tana ƙarƙashin su. Sun ga wannan bidiyo kuma sun kira ni kai tsaye ta namba waya, kasancewa dukkan bidiyon da muke saki muna sakin namba waya kai tsaye. Don mi? Ba wani abu muke ba na tashin hankali ko na jan rigima ko na rashin gaskiya. In ka ga mutum na ɓoye-ɓoye, to bai da gaskiya. In ka ga mutum na jin tsoro, ba mai gaskiya ba ne. Idan kana da gaskiya, ban ga wanda kake tsoro bayan Allah subhanahu wataala. Kuma in kana da ilimi, ba ka tsoron kowa bayan Allah subhanahu wataala. Kuma duk wanda ya san akwai Allah ya huta. Wannan ofis namu kan cokan mun tsaya ga Allah, kuma mun sani Allah zai isa muna, kuma zai kare mu, kuma zai ba mu kariya. Shi yasa dukkan wani abin da ya taso wannan ofis muka yi tsaye mu tabbatar da ganin ya adalci. Yan majalisa sun kira ni kai tsaye ta namba wayata ta ƙarƙashin wani sakataren cewa sun ga bidiyo da muka saki, suna so mu yi musu bayani. Kuma musu bayani from A to Z, kuma sun nemi mu rubuta mu kai ma majalisa, kuma mun rubuta mun kai majalisa, kuma sun kira mu an yi kwamiti da mu da 'yan majalisa, an tai har wajen hilin nan, an zagaye hilin nan, mun tai har wajen shugaban sojojin, an zauna da su, an yi magana da su cewa akwai buƙata a inviting ɗinsu majalisa, da mu da su da masu hilayen nan a zo a zauna a yi mutum ka hanci, kaga abu ya yi kyau. So dama ana rigima mutum biyu ko mutum uku, dama zama aka yi. Kai mi an matsala, kai mi an matsala ka, sai a zanna tebur sai a warware matsalar za sauƙi. Wannan muna ganin idan an kai haka an kai ga gaci. To dama mun kira gwamnatin jihar Zamfara, kasancewa duk talakan da a jihar Zamfara ƙarƙashin gwamnati yake, kuma yana da haƙƙi kan gwamnatin jihar Zamfara. Kuma idan ya yi kuka sai Allah ya tambayi wannan gwamnati cewa ya ki kula da hakokanki. Abin da ya sa aka 'yan majalisa don wakilai ne na al'umma. Kana wanga wurin da aka magana akwai ɗan majalisar da a wakilin yankin, amma ta fannin ƙorafin da muka yi sama ya ji, kana majalisa ta ji, kakakin majalisa ya ji, wanda yake yau ake magana ranar Monday Mu zo, mutanen su zo a zauna a tattauna. Shi yasa mutanen sun kai cincirundo a ofis ɗinmu. Muna jiran kiran majalisa yanzu, daga yanzu a kowane lokaci. Kuma insha Allah dukkan abun da mun kai da majalisa da 'yan majalisa, za mu sanar da duniya halin da ake ciki, cewa lalle wannan matsala an zauna ta kuma ga wadda take. So kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number mu 081 32 49 4755, ko kuma a tuntuɓe mu ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin mutanen da ƙasashen duniya suke ba wannan ofis a jihar Zamfara da kuma ƙasashen Najeriya da kuma jihohi daban-daban da kuma ainihin local government daban-daban da kuma jami'an tsaro na jihar Zamfara da ma'aikatar shari'a ta jihar Zamfara da kuma hukumomi da suke zaune a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum. To yanzu sai.